Cikuna daga cin haram. Shugabanni da suke da amanar mutane, an maka gwamna ko an maka shugaban ƙasa ko an maka minista, ka samu dukiyar al'umma kana ci, wannan dukiyar dukiyar maraya ce. Duk wani shugaba, shugaban ƙasa, gwamna, minista, kwamishina da ya ci dukiyar jama'a, hukuncinsa hukuncin wanda ya ci dukiyar maraya, ya ci wuta balbal. Saboda haka yana da kyau mutane su san wannan amana da aka ba su, amana ce wacce Allah zai tambaye su. Sai na Umar bin Khattab, akan imaninsa, akan aikin da yawa musulunci, akan cewa yana cikin farkon shiga musulunci, kamar yadda aka sani sahabbai kafin Umar ya shiga addini sallah ake a ɓoye, daga ran da Umar ya shahada kowa ya fito. Amma da ya zama halifa, kullum yana cikin kuka, yana tsoro kada Allah ya tambaye shi akan haƙƙin akuya ta ci tuntuɓe bai gyara hanya ba. Umar yana tsoron gamuwa da Ubangiji akan amanar da Allah ya ɗora masa. Ina mu ina Umar. Amma sai mu ɗauki amanar nan, mutum ya zo ya kawo kansa ya ce ku zaɓe ni, ku zaɓe ni, ku zaɓe ni, ya yi iyakacin ƙoƙarinsa. In an zaɓe shi, maimakon ya riƙe amanan nan ya wa mutane abin da suka ce, sai ɗauki dukiyar nan ta zama tasa da ta iyalinsa. To mu kare jikunanmu daga cin abin da yake haramun.